Masu saurare, barkamu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa an cima sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta sa'o'i 72 domin shigar da kayan agaji Sudan. Sojoji a Uganda na farautar mayaƙan da suka kai hari kan makarantar kwana tare da kashe mutum 40, akasari ɗalibai. Masu sharhi na tsokaci kan dalilan da suka sa ake samun rashin jituwa da gwamnatin sojin ƙasar Mali da ta buƙaci sojojin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya su gaggauta ficewa daga ƙasar ta.
To, na ɗaya dai abin da ya kamata a sani, an kai wani mataki na rashin yarda da ita Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin Mali. Suna zargin suna sa musu ido, suna musu katsalandan bisa ayyukan da suke na tahiyar da ƙasarsu a matsayinsu na hukumomin ƙasa.
Akwai kuma shirin mu tattauna. To, zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa birnin Beijing domin tattaunawa a daidai wannan lokaci na tsananin dangantaka tsakanin China da Amurka. Wannan shine karo na farko da wani jami'in diplomasiyar Amurka ke ziyartar China cikin shekaru 5. Kafin wannan lokaci, Amurka ta fasa irin wannan ziyara bayan gano wani balan-balan na leƙen asirin China da ke shawagi a sararin samaniyar ta.
It is quite crucial for the world, really, that
Wakilin BBC ya ce tattaunawa tsakanin waɗannan manyan ƙasashe na da mahimmanci sosai ga duniya. Daga cikin batutuwan da Amurka ke sa a tattauna a yanzu akwai batun Ukraine da kasuwanci da haƙƙin ɗan adam da kuma matsalar ta'ammali da ƙwayar fentanyl. Amma jami'an Amurka na cewa babban makasudin wannan tafiya shine batun daidaita alaƙar su. China dai na ɗaga ayar tambaya kan ko Amurka da gaske take. Da safiyar yau Lahadi ake sa rai sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta na wucin gadi da aka cimma tsakanin ɓangarorin dakarun da ba sa ga maciji ta soma aiki a Sudan. A jiya Asabar aka sanar da cimma yarjejeniyar ta tsawon sa'o'i 72 wanda masu shiga tsakani, wato Saudiya da Amurka, suka sanar. Sojojin Sudan da dakarun karta kwana na RSF sun amince su tsagaita wutar ne domin ba da damar shigar da kayan agaji ga fararen hula. Makamancin wannan yarjejeniya a baya ba a wani mutunta ta ba.
The United Nations has said 25
Wakilin BBC ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum miliyan 25, sama da rabin al'ummar ƙasar, na cikin buƙatar agaji. Ma'aikatar lafiyar Sudan ta ce an kashe sama da mutum 300,000 tun soma wannan yaƙi a cikin watan Afrilu. Sojoji a Uganda sun ce suna farautar mayaƙan da suka kai hari kan makaranta a ranar Juma'a cikin dare tare da kashe mutum 40, akasari ɗalibai. Maharan da aka bayyana da 'yan tawaye na ƙungiyar jihadi da ake kira ADF sun kuma yi garkuwa da ɗalibai shida kafin su tsere ta iyaka zuwa cikin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. An soki yadda sojojin Uganda suka gaza kula da makarantar wanda ke unguwar da ke tsakiyar sansanonin sojoji a kusa da iyaka.
I want the security to tell us where they
Wata uwa kenan take cewa ina son jami'an tsaro su faɗa mana suna ina aka kai wannan hari da kashe mana yara. Wasu daga cikin ɗaliban ƙona su aka yi har mutuwa bayan cinnawa ɗakunan kwanan su wuta. Wasu kuma a ƙoƙarin tserewa aka riƙa bindige su. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasar Mali na gudanar da zaɓen raba gardama kan sabon kundin tsarin mulki wanda zai ƙunshi shirin mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya na mulkin fararen hula. Sojojin da suka aikata juyin mulki a shekara ta 2021 sun amince su miƙa mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnati a farkon shekara mai zuwa. Daga cikin dokokin da aka yi wa kwaskwarima a sabon kundin tsarin mulkin akwai ƙara yawan 'yan majalisar dokoki a faɗin ƙasar. Masu suka na cewa hakan zai baiwa shugaban ƙasa ƙarfi da yawa. Sannan sojoji ba su da ikon sa ido da kuma yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa kwaskwarima. 'Yan sanda a Angola sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa gungun mutanen da suka fito suna zanga-zanga kan wato ƙarin farashin man fetur a faɗin ƙasar. Dubbai sun fantsama kan titina a birnin Luanda da sauran manyan birane. Angola da ke ta biyu a arzikin man fetur a Afirka ta zabtare kuɗin tallafin da take bayarwa a fetur a watan da ya gabata, lamarin da ya ninka farashin a gidajen mai. 'Yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula sun ce an gaggawan cire tallafin tare da kira ga 'yan sanda su daina amfani da ƙarfi kan masu bore. A makon da gabata mutum biyar aka kashe lokacin da 'yan sanda suka buɗe wuta kan direbobin tasi da babura da ke zanga-zanga. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai rahotanninmu.
Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu ya faɗa wa takwaransa na Rasha Vladimir Putin cewa ya zama dole a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Mr. Ramaphosa ya bayyana haka ne a lokacin da suka gana da Mr. Putin a St. Petersburg a jiya Asabar, ƙarƙashin wani yunkuri na samar da zaman lafiya a tafiyar da ya jagoranci wasu shugabannin ƙasashen Afirka shida. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
A tattaunawar da suka yi, shugaba Vladimir Zelensky ya faɗa wa tawagar shugabannin ƙasashen Afirka cewa ba zai zauna kan teburin sulhu da Rasha ba sakamakon mamayar da ta yi wa ƙasarsa. Shi kuwa nasa ɓangaren, shugaba Vladimir Putin ya faɗa musu cewa Ukraine ta ƙi amincewa da tattaunawar sulhu. Shugaba Putin ɗin ya kuma ɗora alhakin ƙarancin hatsin da ake fuskanta a duniya akan ƙasashen yamma.
Обращаю ваше внимание, что кризис на мировом продовольственном рынке
Ya ce, ina son na ja hankalinku akan cewa matsalar ƙarancin abincin da ake fuskanta ba ta da nasaba da yaƙin da Rasha take yi da Ukraine. Matsalar ta samo asali ne tun kafin barkewar yaƙin. Amurka da ƙawayenta da ke Turai su ne suka fara aiwatar da wannan tsari domin shawo kan matsalolin da ke da alaka da annobar corona.
Начали заниматься необоснованные, экономически неоправданные эмиссии.
To sai dai tawagar shugabannin ƙasashen Afirka ƙarƙashin jagorancin shugaba Cyril Ramaphosa na ƙasar Afirka ta Kudu ya yi kira ga ɓangarorin biyu da su yi musayar fursunonin yaƙi, kuma ya buƙaci Rasha da ta mayar da yaran da ta kwashe daga Ukraine zuwa mahaifarsu. Mr. Ramaphosa ɗin ya kuma gargaɗi shugaba Putin akan tasirin yaƙi a nahiyar Afirka. Yana mai cewa ya kamata a yi amfani da diplomasiya domin shawo kan yaƙin.
We do firmly believe that this war must be settled, and it must be settled
Ya ce, mun yi amanar cewa yaƙi ne da za a iya shawo kansa ta hanyar zama kan teburin sulhu.
through negotiations and through diplomatic means.
Duk yaƙe-yaƙen da aka yi a duniya an shawo kansu ta hanyar tattaunawar sulhu, kuma sun zo ƙarshe a wani mataki.
All wars have to be settled and come to an end at some stage.
Yaƙin da ƙasashen biyu ke yi da juna ya taƙaita fitar da hatsi daga Ukraine da taki daga Rasha. Al'amarin ya kuma matuƙar illa ga ƙasashen Afirka tare da ta'azzara matsalar rashin abinci a duniya.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. To da alama kan al'ummar Mali ya rabu bayan da gwamnatin sojin ƙasar ta buƙaci sojojin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya su gaggauta ficewa daga ƙasar da ke yammacin Afirka. Hukumomin sojin Mali na zargin dakarun na Majalisar Ɗinkin Duniya da rashin taɓuka komi a ƙasar mai fama da hare-hare na mayaƙan da ke ikirarin jihadi, musamman a arewacin ƙasar. A ranar 30 ga watan Yuni ne wa'adin dakarun zai kawo ƙarshe, kuma galibin al'ummar ƙasar na goyon bayan matakin korar sojojin na Majalisar Ɗinkin Duniya. Game da wannan saɓani, Awal Ahmad Janyau ya tattauna da Alkasim Abdulrahman, mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin Sahel.
To, na ɗaya dai abin da ya kamata a sani, an kai wani mataki na rashin yarda da ita Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin Mali, wanda zargi ya yi yawa. Suna zargin suna sa musu ido, suna musu katsalandan bisa ayyukan da suke na tahiyar da ƙasarsu a matsayinsu na hukumomin ƙasa, da zargin su bisa take haƙƙin bil'adama. Kuma suna zargin cewa babu wani kataɓus da suke bisa magana tabbatar da tsaro cikin ƙasar.
Su hukumomin sojin Malin suna da 'yanci ko dama na korar su waɗannan sojojin na wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya?
Ita Majalisar Ɗinkin Duniya lokacin da ta zo ta samu izini ne ta zo daga gwamnati ta demokaradiyya zaɓaɓɓiya. Yanzu kuma ba gwamnati bace ta demokaradiyya zaɓaɓɓiya, gwamnati ce ta soji wadda ba ta da wata yarda a ƙur'ance ta al'umma. Tabbas su hukumomin na Majalisar Ɗinkin Duniya da suke nan, a gaskiya kokowa wadda ake ta tabbatar da tsaro a Mali ba ita ba suke yi.
Kamar kana ganin siyasa ce kake son ka ce koko menene na cewa ba shi tabbatar da tsaron ba ne ya dami hukumomin sojin Malin?
To ai babu wani abin da ke faruwa yau a Mali ko a Sahel wanda bai shahi siyasar duniya ba. Rabuwar kanu da ke da kwai na ƙasashen yamma da ƙasashe na tsohuwar tarayyar Sobiya da kuma ƙasashen BRICS. Babu wata magana wadda ake iya yi Mali wadda Rasha ba ta ciki, ko kuma babu wata maganar Mali da za a kai a Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ƙasashen Faranshi ko na Amerika da ƙasashen yamma wanda ba su ɗauki wani matsayi ba akasin wanda hukumomin Mali suka ɗauka wanda ke daidai da wanda Rasha ke so.
Kana ganin ita Mali za ta iya wanzar da tsaronta ba tare da waɗannan runduna ta Majalisar Ɗinkin Duniya ba?
Mali ba ta iya wanzar da tsaronta ita kadai ko da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ko ba da ita ba, saboda ita dai hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya a gaskiya ba wannan aikin ba take yi.
Amma ba ka ganin sun yi ƙoƙari na daƙile kwararar mayaka zuwa kila makwabta kamar Burkina Faso da kuma shi arewacin Mali?
A'a, ba su yi wannan ƙoƙarin ba, wannan ba shi ba ne aikin su. Wanda suka yi wa'annan ƙoƙarin sojojin horon shi ne da sauran abokan ƙawayensu irin na Ingila ko na Germany da sauransu. Kuma bayan janyewar horon shi an ga yanda garuruwa da dama suka faɗa hannun su wa'annan na ɗauke da makamai, saboda su da kansu sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya wasu wurare da suke samu suna zuwa lokacin nan suna da kariya ne ta sama da ta ƙasa wadda sojojin Faranshi da wasu sojojin Turai suke ba su. A yanzu da ba su nan, akwai wuraren da su da kansu ba su iya zuwa daga inda suke ashe, ba su iya zuwa su yi sauran patrol wasu wurare.
Yanzu ya kake ganin ya kamata a yi haka?
Wannan magana ce wadda za a magance ta ta hanya biyu, irin yadda idan su al'ummomin ƙasan Malin suna ganin bai kamata ba a kori Majalisar Ɗinkin Duniya, su ne ya kamata su hito kuma ta hanyoyi wanda dokoki suka ba su su nuna ma gwamnatocinsu, hukumominsu na soji ba su amince da haka ba, ko kuma a Majalisar Ɗinkin Duniya ya kasance kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zartar da ƙudiri idan an samu haɗin kai na kowane ƙasashe akan cewa ita hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta barin ƙasar ba saboda ta ci gaba da aikin yi. Wannan abubuwan guda biyu su ne suke tabbata, saboda ita dama in ka ɗauki magana ECOWAS ko African Union da sauransu ba su da wani faɗa aji ko a Malin ko a sauran wasu ƙasashe, saboda ba su taka rawa ba na tabbatar da tsaro a cikin ƙasashen da ke fama da matsalolin tsaro.
Wato Alkasim Abdulrahman kenan, mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin Sahel. To idan muka je Najeriya, jihar Legas cibiyar tattalin arzikin ƙasar na ɗaya daga cikin biranen Afirka mafi arziki da suka samu ci gaba da bunƙasa cikin sauri. Amma haɓakar birnin na iya kasancewa da tsada da haɗari mai yawa. Jihar na fama da rashin ingancin iska wanda ke haifar da cututtuka da mutuwa da wuri. Daga Legas ga fassarar rahoton wakiliyar BBC Azizat Olaoluwa.
Sumbo Olani wata mai fasahar zane-zane ce da ke zaune tare da danginta a Surulere a birnin Lagos, ɗaya daga cikin biranen da suka fi fuskantar gurɓatar muhalli, inda gurɓatar yanayi ke tsakanin ma'auni sau 6 zuwa 10 mafi girman mataki da Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayar. Rahoton Bankin Duniya na shekara ta 2022 ya nuna cewa mutane 30,000 ne ke mutuwa duk shekara a Lagos sakamakon cututtuka masu nasaba da gurɓatar yanayi, ƙone-ƙonen sharar gida a sararin Allah da tashin ƙura da hada-hadar masana'antu da cunkoson ababen hawa da motoci su ne manyan abubuwa da ke haddasa gurɓatar iska. Bayan karanta rahoton, Sumbo da iyalanta sun ɗan yi gyara ga tsarin rayuwarsu ta yau da kullum.
I guess because it's not something that's tangible. Think or it's something that should be disregarded.
Ina tsammanin saboda ba wani abu ba ne da ake iya gani ba. Ba za ku iya ganin ainihin munin abin ba. Kuna tsammanin cewa abu ne da za a iya watsi da shi?
Totally reduced how
Mun rage gaba ɗaya kan sau nawa muke kunna janareta. A cikin watan da ya gabata mun kunna shi sau ɗaya ko sau biyu kawai. Muna duba sauran hanyoyin amfani da makamashi mai tsafta kamar hasken rana.
Sumbo ta bi sahu ta hanyar shiga ƙungiyar da ke fafutukar rage gurɓatar muhalli a manyan biranen Afirka. A shahararriyar kasuwar ta Yosho da ke tsakiyar birnin Lagos, 'yan wannan ƙungiya sun yi tattaki ɗauke da alluna da ke ɗauke da rubutu cewa gurɓatacciyar iska na kisa. Suna amfani da na'urori masu auna ingancin iska da ake shaƙa a cikin unguwannin birnin da kuma wayar da kan jama'a. Bayan wannan tattaki sai na ziyarci gidan Waziri da ke Yaba, inda yake da sauƙi a shaida yadda lamari yake kusa da gida.
And adults, grown up, the aged people are more vulnerable to.
Waziri ya ce yara da manya da tsofaffi ne su ne waɗanda gurɓatacciyar iskar ta fi yi wa lahani, saboda numfashinsu na da rauni.
My neighbors usually put the generator directly beneath our window.
Ya ce makwabcina na kan kunna janareta a ƙarƙashin tagar mu, don haka muka yanke shawarar rufe tagar saboda hayaƙin da ke fitowa daga janareta. Hukumar kare muhalli ta jihar Lagos, LASEPA, ce ke kula da kare muhalli. Dr. Dolapo Fashawa ita ce janar manaja.
Most of the vehicles here in Nigeria
Yawancin motocin da ke nan Najeriya sun haura shekaru 15, suna amfani da tsohuwar fasahar zamani, sannan kuma man fetur ɗinmu yana da yawan sinadarin sulfur. Abin da muke yi a yanzu musamman shine ƙarfafa sauran hanyoyin sufuri kamar hanyoyin ruwa da zirga-zirgar jama'a, kuma ina mai farin cikin gaya muku cewa yanzu mun samu layin dogo mai amfani da wutar lantarki na farko a jihar Legas.
Kwamishinan lafiya na tsohuwar gwamnatin jihar, Dr. Akin Abayomi, yana fatar irin waɗannan bayanai za su taimaka wa gwamnati a dabarun inganta lafiyar mazauna birnin Legas.
As Ministry of Health, we need to establish the connection between
A matsayinmu na ma'aikatan lafiya, muna buƙatar kafa alaƙa tsakanin abubuwan muhalli da waɗanda mu a matsayinmu na gwamnati yanzu za mu iya amfani da su a matakin don aiwatar da samar da ingantacciyar iska.
Gwamnati da Bankin Duniya sun kuma kafa tashoshi shida na lura da ingancin iska a faɗin jihar.
An gaida Umar Shehu 'Yan Leman da fassarar rahoton Azizat Ola Oluwa. Da haka agogon ke cewa ƙarfe 8 saura kwata a Najeriya da Nijar, 7 saura kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta labaran da muka wallafa. Akwai yadda ake koya wa 'yan Ukraine tuka jirgin F-16 don kaiwa Rasha hari, akwai kuma waiwaye zaɓen shugabannin majalisa, dakatar da shugaban EFCC. To a cikin shirin an ji sojoji a Uganda na farautar mayaƙan da suka kai hari kan makarantar kwana tare da kashe mutum 40, akasari ɗalibai. Yanzu kuma sai filin mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa.
Shirin mu tattauna.
Sumaya Ibrahim Yusuf ke yi wa mai sauraro lale marhaban cikin shirin mu tattauna na wannan makon. Cikin shirye-shiryenmu da suka gabata, kun ji mu da matasa daban-daban cikin wasu tarurruka da muka gudanar a jihar Katsina, inda shirin yau ma ɗori ne daga inda muka tsaya.
Tana da kyau ko ba foda, ina ta liking post nata, dan ta yi kyau a jebota, ina same ta na huta. I'm not your fan but your lover, and I want you to
Bintalo ai ta wajena ce sosai a wannan harkar, tafi kowa iyawa. Don ita fa tun kafin ka ƙarasa tambaya take ba da amsa. Ai idan akwai guruwa to Bintalo ce ta wannan yankin. Kana shakku akan abin da na ce? Barin karanta maka Bintalo da abubuwan da ta yi zarra. Daga kallon sararin samaniya za ta iya faɗin lokaci. Daga kallon idanuwanka za ta iya faɗa maka yanayin da kake ciki. Za ta iya faɗa maka turaren da kake sanye da shi daga shaƙar ƙamshin turaren. Haba, kai ka yi shakkun gurancin ta? Akwai wani abu da bata sani ba, na san za ku yi matuƙar mamaki. Ta ya za a ce mutum bai san sakamakon gwajinsa na HIV ba? Ya kamata mutum ya sani. Sanin zai yi matuƙar ba da ma'ana sosai don kan rayuwar ta kai ka ta baro. Kun ganni nan ba za a bar ni a baya ba. Ni zan yi jagora.
Ku zo mu tattauna.
Lokaci ya yi da za mu tattauna.
Insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu gayyato masoya na biyu su ma su taso domin gabatar da kansu a gaban wannan high table domin a gabatar da tambayoyi a kansu kuma su ba da amsoshi.
To kafin nan za mu so mu san wani sunan mawaƙi ya appear a jikin takardarsu.
Auta Waziri.
Auta Waziri Malam. Sako mana sauti.
Na tuna gani zan baki lokacina, tun da kin ka nuna ƙauna dare da rana, ba ki nuna so domin ya arzikina. Kikan tsare mutunci ko ba kya gabana, ke nake gani.
Na ce ga wani set of masoya fa. To sai dai ban san daga ina za mu fara ba wannan karan.
To ina ga su ma ya kamata su faɗa mana shin menene ingantacciyar alaƙa wacce ke cike da ƙoshin lafiya.
So yanzu zaɓi gare ku, wa zai ansa a cikinku?
Ni zan ansa.
To.
In aka ce ingantacciyar soyayya, ana magana ne akan healthy soyayya. Soyayyan da akwai trust, care, affection, honesty.
To Ahmad, za ka taimaka ka dinga fassara mishi da Hausa.
Kin ga ki kiyaye ni, ba ma haka da ke.
Ina tunanin dai aka samu wannan a soyayya, to za a samu soyayya mai Ingantacce.
ingantacce. Okay.
Idan akwai yarda, akwai kulawa, akwai gaskiya, akwai riƙon amana ko duk waɗannan abubuwa, shi yana ganin idan aka same su, to an samu ingantacciyar alaƙa wacce ke kunshe da ƙoshin lafiya. To yanzu bari mu je mu ga tambayar mu ta gaba. To Aisha, za mu so ki faɗa mana wani irin turare Muhammad yake amfani da shi.
Yana amfani da Mufaddal.
Mufaddal.
Eh.
Haka ne.
To bari mu koma gurin Muhammad.
Black Oud.
Black Oud?
Yeah.
Eh, haka ne.
Idan na fahimce ku, ƙanshin Mufaddal da Blackwood muke shaƙa a daidai wannan lokaci.
Awa, shi ya sa mana tuntuni sai jan hanci kike, kuma ni dai na san baki mura, ƙanshin turare ne yake dukanki.
Mu tattauna.
Sabon salo.
To yanzu Aisha, ina son ki rera mana waƙa. Ki fente mana shi da soyayya ya ji ba zai ma iya tashi a nan wannan kujeran ba. Abin da kawai nake so a gare ki kenan.
Kai nake gani, kai nake gani, kai nake gani, to ba na kulla kowa.
Bari mu ji shi kuma anshin shi. Ita yake gani ko yaya? Bismillah.
Amma kuma ba wai abin da Aisha ta faɗa zai maimaita ba, ya fito da nasa daban.
Aisha.
Kai, gaskiya ka ma fita ƙoƙarin gaya ma. Ka san ba kowa yake iya jan Aisha ɗin nan sosai ba. Ka yi ƙoƙari.
A to bari dai mu koma gurin masu sauraron mu. Shin kun yadda Muhammad ya yi ƙoƙari mu bar shi a haka, ko kuma akwai buƙatar ya ƙara? Waɗanda suka ci.
Mu tattauna. Abin sauraro na.
To bari mu je ga tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba, za mu so a cikin ku ku zaɓi wanda zai ba da amsar tambayar. Menene muhimmancin karɓar rigakafin COVID-19 a gare ku? Wa zai ba da ansa?
Rigakafin COVID-19 yana da mahimmanci matuƙa, ba ma ga iya mu ba, ga kowa. Saboda yana da kyau a ce a matsayin ku na masoya wanda suke tare kusan kowane lokaci, ya kamata a ce kun san health status naku da wasu abubuwa makamantan haka. Kuma ya zama na kun yi wannan rigakafin, zai zama na kuna tare ne cikin kwanciyar hankali.
Mun ji amsan da suka ba da. Ina fata dai waɗanda ke sauraron mu suna nan suna riƙe duka amsoshin nan.
Kuna tare da mu?
To bari mu koma kan Aisha.
To Aisha, ko za ki iya gaya mana nau'o'in rigakafin COVID-19 da kika sani?
Ban sani ba.
Ok, baki sani ba kai tsaye kawai.
Amma shi zai iya ansa.
Gaskiya ban sani ba ne ba.
To Muhammad ya ce bai sani ba. Sai mu je ga tambaya ta gaba.
To ke kuma Aisha, baran dawo gare ki. Idan roommate ɗinki ta ƙi karɓar rigakafin COVID-19, wane mataki za ki ɗauka a kai?
Gaskiya zan ba ta shawara ta je ta ansa rigakafin, saboda tare muke zama, so kuma ka san za ta iya spreading ɗin shi, kuma mutane za su iya ɗauka.
Ok.
To yanzu bari mu je ga tambaya ta gaba. Muhammad, tambayar za mu dawo gare ka. Ta wasu hanyoyi ne ake kamuwa da HIV?
Daga ciki akwai saduwa tsakanin na mace da namiji, akwai kuma kaman jini haka, blood transmission tsakanin wannan da wannan, kaman ta gun aski haka, gun yankan kumba aka samu wannan clash ɗin su ana ɗauka.
Tambayar mu ta ƙarshe za ta je ga Aisha, tunda na fuskanci cewa ka yi ƙoƙari sosai. Eh, sannu da ƙoƙari. To Aisha, wasu hanyoyi ake bi don kare kai daga HPV?
To shi HPV disease ne ta ɓangaren infection. So ways ɗin da za mu bi da za mu yi preventing wannan infection ɗin shine ta saduwa.
To wannan kusan ita ce tambaya ta ƙarshe da za mu yi wa Group B. Da Allah za mu so a tafa wa Group B.
Bayan kuma an rangaɗa musu hannu, Za a ƙara rangaɗa musu wannan sautin, su ƙara rangaɗa rawa su koma wurin zamansu.
A taro na mata, ke na hango masoyiyata, gurin ki na rugo, ya mai sarauta, ke ce ta bango. In za na kwanta, ki zamto min bargo.
Mu tattauna.
Sabon salo.
Lafiya, Allah ya kara miki.
To kamar yadda muka faɗa muku kan cewa muna tare da ƙwararru a fanni daban-daban da suka shafi lafiyarmu. Duka sun kasance tare da mu tun daga farkon shirin nan har zuwa wannan lokaci. Tambayoyin da kuka amsa game da abubuwan da suka shafi COVID-19, HIV da kuma HPV duka suna sauraron irin amsoshin da kuka ba da. Hajiya, za ki gabatar mana da kanki.
To, sunana Saura Muhammad, na zo daga hukumar lafiya matakin farko. Ni ce jami'ar kula da alluran rigakafin jihar Katsina baki ɗaya.
Shin ko me za ki iya cewa game da amsoshin da suka ba da ɗin?
So, kamar yadda muka sani, ita wannan cuta ta tada hankalin duniya baki ɗaya. A yayin da duniya ta iyakar bakin ƙoƙarinta yadda za a samu rigakafi domin mutane su samu garkuwa. Mun fara da alluran da ake ce ma AstraZeneca, wadda ana ba mutum sau biyu ne ita, idan ya anshi sau biyu shi ne zai samu kariya. So bayan AstraZeneca muna nan muna amfani da ita, sai kuma aka kawo mana wata alluran da ake ce ma Moderna. Ita ma Moderna mutum yana karɓanta sau biyu ne sannan zai samu kariya. So bayan Moderna mun kuma sake samun wata alluran Pfizer. Ita ma Pfizer ana ba mutum ita sau biyu ne domin ya samu kariya. So allura ta ƙarshe wadda muka samu ita ce Johnson and Johnson. Johnson and Johnson idan aka ba mutum ita sau ɗaya, to cikin hukuncin Allah zai samu kariya daga nau'ukan ƙwayar cutar da suke haddasa ita wannan murar mashaƙo.
Bayan nan kuma za mu so ki mana ƙarin bayani saboda kin ji tambayar da muka yi musu da ya shafi HPV.
So a HPV, wato human papilloma virus kenan a turance, wata ƙwayar cuta ce wadda take haddasa abin da ake ce masa cervical cancer. Wato mata mu ne muke ɗauke da a halitta a jikin jikinmu wadda muka fi kamuwa da kansa fiye da maza. Ita wannan human papilloma virus yana jaddada cervical cancer ne a macen da ta ɗauki wasu shekaru. So saboda haka abin da yake gadar da ita shi virus ne, amma akwai predisposing factors, wato akwai abubuwan da suke iya jaza ta. Abu na farko, akwai early marriage, wato yi ma yarinya aure da wuri. Sannan kuma akwai matsaloli na zamantakewa tsakanin mace da namiji. Kasancewar mu'amala ta aure, ita ma wannan tana haddasa haɗarin kamuwa da wannan cuta. Mata waɗanda suke sanya ma kansu concoction, concoction ɗin da suke amfani da shi su faranta mazajen su rai, shi ma yana da illa, domin baki san me da me da me aka haɗa wannan concoction ɗin ba.
Ku zo mu tattauna.
Lokaci ya yi da za mu tattauna.
A Insta na fara ganinta, tun da na ganta na foda, tana da kyau ko ba foda. Ina ta liking post nata, dan ta yi kyau a jebota, ina same ta na huta. I'm not your fan but your lover.
Ku faɗa mana ra'ayinku game da shirin da kuka saurara ta lambar mu 08121228228. Sannan za ku iya ziyartar shafinmu na Facebook mai suna BBC Media Action Arewa domin bayyana ra'ayi da ma bibiyar wasu shirye-shiryen namu. Sumayya Ibrahim Yusuf ke fatan kasancewar mu tare mako mai zuwa inda za mu kasance da wasu masoyan.
Fuskan ki sura ki duk sun jajjani, jinin ki ya
Mu Tattauna shiri ne na BBC Media Action Nigeria.
To madalla, mu ma da haka a madadin Raliya Zubairu da ta haɗa wannan shirin, Ahmad Wakili Sada ne da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba, a huta lafiya.